أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke a daidai wannan lokaci mai albarka, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar kullum, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan shiri naku mai farin jini mai taken In Kajiwa Ne, wanda muke tattaunawa da babban baƙonmu wanda muka tattauna satin da ya gabata da shi, mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan ilimi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara daraja da albarka a sauran ranakun da suka rage. Sannan idan ba ku manta ba, a waccan hirar mun tattauna akan abubuwa da dama, inda muka tsaya akan tasirin rayuwa da iyaye da karatu da darasi da tarbiyyar da aka samu, kuma kowannen mu ya ji irin tarbiyya ta tsayayyun iyaye wanda suka tsaya tsayin daka suka fitar da ɗa wanda yake nagartacce, wanda kowa yake alfahari da shi a wannan lokaci. Malam, muna yi ma barka da zuwa a wannan tasha tamu ta Sunna TV mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To, distinguished sanata, mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, a bayanai da tattauna da muka yi da ta gabata, muna kan gaba mun kawo ƙarshe na tasiri da ka samu daga wajen mahaifiya, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, da mahaifi, Allah ya haskaka kabarinsu gabaki ɗaya, sa aljanna ita ce makoma. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kana da wata ɗauraya da za ka yi minti 2 kafin mu shiga gaba ta gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah, la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kusan ɗauraya ta ƙarshe da nake gani yana da kyau a faɗa, don saboda dai muna faɗa ba wai don saboda isa da alfahari ba, sai don na baya su kwaikwaya, kuma mu ma abin da muke ƙoƙarin yi kenan. Wato sai an samu wani abu da ake cewa za mu tatar da mu je mu. Mutum ne dai mai shi mahaifinmu, kamar yadda na ce, mai tsananta tarbiyya. To, wajen harkar addini, sanda muna tsohon bariki, masallacin unguwar a bayan katangar gidanmu yake, wanda shi ma yanzu a nan tsukun Wajila da nan tsohon barikin an je an gina shi, an mai da shi masallaci ginanne. A sannan dan marmara aka sa aka zagaye. To, kasancewar wannan kusacin, ma'aifinmu yana zuba ido, duk sanda aka yi sallah baka kusa, to za ta kuce da shi. Tun daga masallaci a kusa. To, da muka bar nan ma, shi sa na ce za mu tatar da mu je mu. Yana da matsawa da kula da ita mahaifiyarmu a kula da al'amari na sallah, sai zama ga masallaci a jikin katangar gida, zancen ba za ka je sallah ba bai taso ba. In baka je ma ba za a sani. Da muka dawo nan Ƙofar Nasarawa, shi ma sai zama na cewa gidan alaramma, tsangayar da aka mai da mu makarantar allo, ta hanya ce kawai ta raba mu. Daga nan za ka yi taku 100 ba.
Za ka je makaranta.
Ga makarantar kuma ƙofar gidan malamin an yi faɗe ɗin, wato daɓe na siminti, nan ake sallah. Sai ya zama na shi ma in dai ana sallar, daga ƙofar gidanmu an da sallah za ka hango ana yi, taku kaɗan ne. Saboda haka nan ma sai ya zama na cewa ga gidan ga masallacin. Sai muka sake samun wato za mu tatar da mu je mu, ana san dama a matsa a sallar, to sai ga masallaci a kusa. To wannan gaskiya ni dai ya taimaka min ƙwarai. Gashi yana matsa a je masallacin, tunda shi ma za mu ga yana zuwa
kowace sallah.
Kuma ya ga mun je. Sannan muna tsohon bariki, da yake wani lokacin Juma'a tana kama shi ko a wurin aiki daga can ko a gidan sarki. To akwai wani wanda yake mana hidima a gida, ana kiransa Siliki.
Mahaifinmu ya wakilta shi, duk Juma'a za mu yi wanka, mu sa kaya, shi zai kama hannuna da kanan Kwallin, tiryan tiryan ta lunguna ta za mu je masallacin Juma'a na cikin gari.
Gidan sarki.
Yawa, to wannan na tuna, wato wannan ma ta yi tasiri ƙwarai da gaske. Wannan sai ya daɗa cusa mana wato sha'awa na addinin da san addinin. Kuma mun sani kamar yadda Allah ya alkawari cewa aka tsaye da sallah, sauran al'amura za su daidaita, za su zo da sauƙi, za ta hana aikata miyagun abubuwa. Alhamdulillah, zancen Allah bai tashi, mun ga tasirin wannan. Iyaye sun ɗora mu a tarbiyya ta sallah ɗin tun wannan lokaci. To kuma da muka je makaranta, alhamdulillah, shauran malaman da muka yi a ƙarƙashinsu, musamman shi marigayi Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, na jin fitacce ne, halin ƙarami, shi ne malaminmu na addini har muka gama sakandare 1 to 5. In an tashi za a rufe ƙofa, principal ɗinmu ba musulmi ba ne, wani Mr. Octavio ɗan Akwa Ibom State ne, zai ba shi ɗaurin gindi tun da ya ga shi ma da gaske yake. Day school ne, in an tashi sai an tsaya kowa ya yi alwala, ya yi sallah azahar, sannan a buɗe ƙofa mu fita. Wannan sai min tasirin nima duk inda na yi principal sai na sa mosque register. In an yi sallah, ko day school ce, sai an yi azahar, masu evening shift sai sun yi la'asar, sai an kira suna, duk wanda baya nan aka yi sallah, gobe bulala 10 ce a ajinsu. To kuma duk wancan din ne.
Duk waccan tarbiyyar da aka samu.
Da an ka samu tun daga gida ta ɗoba su. Ai wa'anda ba wai mun rena musu ba daga cikin abokan karatu, gashi dai za a rufe gate, amma wani ta katanga zai je jefa kekensa ya haura, wai kar Yawa, to ai an baro gini tun zani tun can tushe.
Ba za a tsaya dai ba a Gini ran zane.
To kaga shi malam shi ma za mu ce ta da mu je mu abinda muka samo daga gida ya zo ya gina ya ɗora mana a kai. To gaskiya wannan shi ma iyaye sun matsa ƙwarai. Alhamdulillah, sai aka yi sa'a ba nesa ne daga gida zuwa masallacin ba, bare kai kwange.
Kai kwange a ce ka tafi baka tafi.
Yawa, suna nan suna kallon ka. Shi sa ma wato a nan din na zama daga cikin 'yan lelan shi Alaramma Malam Babba. Inda bai gani ba zai tambaya ina nake yau, bai gani a masallaci ba, ko gobe ce ban ganka ba jiya a masallaci, ina ka je? To wannan kuma alhamdulillahi yana daga cikin tarbiyyar da su iyaye suka dasa mana.
To Allah ji gafarta musu. Abu na gaba da za mu je shine matakan karatu.
Na.
Za mu fara da na addini.
Addini, to insha Allah.
Irin matakai aka bi tun daga makarantar allo, karatuttuka. Na'am.
To alhamdulillah, kamar dai da aka sani a rayuwar al'ummarmu ta nan ƙasar Arewa, musamman ƙasashen mana Hausa Musulmi, duk yaron da ya taso tun baya iya magana, tun za a je da shi a goye, yayyinsa su goya shi su je da shi makarantar allo, nan ne tushe. Inda muka fara a nan Kwalli, akwai makarantar allonmu inda muke zuwa a kusa da wajen gidan Babba Ɗan Agundi, da yake tsakanin ba nisa. Akwai malamin mu ana kiransa Malam Bura, ya daɗe da rasuwa. Nan muka fara. Da ma'aifin ya ritaya ya dawo nan Ƙofar Nasarawa, shine sai kuma aka dawo da mu nan makarantar shi Alaramma Malam Babba, Malam Suleiman, wanda na kanan ne dai muka sami tarbiyya. To wani sa'a da na yi, wato yanzu kusan abin da yake faruwa yawanci a cikin al'ummar, duk yaron da ya gama firamare ya tafi sakandare, sai ya ga kamar ai ya aske karatun allo.
Islamiyya da ta Haka ake.
allo duk ya aske. To ni alhamdulillah, da yake day school ne a gida har na gama secondary school, ban da tafiya Zaria da ne karatu, ba abin da iya yanke mun Zuwa makarantar allo.
zuwa makaranta.
To wannan gaskiya ya yi tasiri ƙwarai da gaske ga kula da sallah din, saboda ga malam, ga gida, ga malam.
Ko ba loudspeaker, aka kira sallah daga gidanmu da inda muke sallah, kana cikin gida ma za ka jiyo kiran sallah ba tare da loudspeaker ba. So wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Makarantar allo da muka yi kuma, alhamdulillah, an sami abin da aka samu, tun da mutum zai rubuta da kansa, zai karanta, zai ɗauki ƙur'ani ya karanta da kansa ba tare da wani baki ya kauce masa ba. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma iyaye sun ba da gudunmawa mai yawa. Kamar na gaya ma, ita mahaifiyar mutum daga gidan alarammomin ta fito. Wannan yana sa tana matsawa ƙwarai da gaske akan karatun. Makarantar mu ma kuma ta primary school, a lokacin ana bai addini muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai malamai na addini wanda ba zan manta da su ba, guda biyu. Akwai duk kuma sunansu ɗaya, wani irin abin sha'awa. Akwai Malam Tijjani Tukur Yola, wanda ya rasu cikin azumin nan.
Wanda Allah ji kansa.
Malaminmu ne a Gidan Makama. Akwai shi ma Malam Tijjani, shi ma ɗan Yolan ne, amma shi ya daɗe da rasuwa. Duk su ne suke koyar da mu a makaranta. Akwai wani malami, na manta sunansa, shi ma duk da dai a lokacin shi ya fi su yarinta, matashi ne shi kuma. Tuna a sannan hutun Alhamis da Juma'a ake yi a primary school.
Primary, ba Asabar da Lahadi.
Yawa, ba Asabar da Lahadi ba. Zai kira mu mu dawo, na jin ai za ko Alhamis ne ko Juma'a ne. Shi tarihi yake mana na wato manya-manyan khalifofi da sahabbai na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kullum na tuna wato irin yadda yake mana in yana ba da labarin Sayyidina Ali, cewa gwarzo ne. Zai ce mana in ya zara takobi sai ka ga mutuwa na rarrafe a kai. Eh, saboda jarumta. To irin wannan kalmomin yana ba mu sha'awa.
Yara dole za su riƙa jin.
Ba ma son mu rasa wannan ranar da yake kira mutu. Tun a sannan, tun ba ka gane ma meye, an gino ka da sha'awar jin karatun da na addini. Sannan akwai shi ma, alhamdulillah, yana nan a raye, Malam Bello Ahmad Yakasai. Ya koya mana kuma ya mana headmaster a Gidan Makama. Ya biyo mu ma a AKCC, da shi muka dan fara shekara ɗaya biyu kafin Fabiya ya zo. Shi kuma ya yi tasiri a rayuwa ta ɓangare biyu. Yana koya mana arithmetic, wato yadda yake rubutu a kan allo sai yake ban sha'awa, har gobe kwaikwayarsa nake yi. In zai rubuta kalmar wato the, THE ɗin nan, wato in zai capital T ɗin, ba in an sa T ka a sa H sai E. To maimakon ka ja T ɗin nan haka ta sama, sai ya yi ta a kwance haka, kamar wani dan wani style haka, sai ya ja ta haka.
Sai ya ja ta haka.
Eh, to wannan yana ban sha'awa ƙwarai da gaske, da kwaikwaye shi a tsarin rubutu. Na biyu, yana daga cikin wanda yi min tasiri har na je har na karanta lissafi a jami'a, domin in ya zo ajin arithmetic da rula yake zuwa, irin one foot haka haka zai dinga tashin mu kuma randomly, sai ce kai, 2 times 2, 3 times 4.
Haka zai
A za ka ba shi amsa nan take.
Nan take, kuma baka zata ba.
Ya yau in baka ba da amsar nan ba, sai an buga maka rulan nan. Haka zai zo yana zagayawa. To haɓu ka sai isa mu kullum muna haddace multiplication table, Don mun san in yi shigo
Multiplication ɗin nan. zai iya tambayar ka ta ko
nan yake farawa kafin ya shiga duk wasu darussuka. Domin daga baya muka fahimci cewa wato wannan multiplication table shine ruhin lissafin gaba ɗaya. Domin ka san multiplication table, 3 times 3, 3 times 4, to duk sai ka gani dai ka haddace da ka dai na ɗaya har zuwa 12 times 12, ka iya wannan gaba ɗaya. To ba wani lissafi na wannan level dai da zai
Ba ka buƙatar ma dan a ce ma kamar ɗaliban yanzu 2 times 2, ya ce ina calculator?
Sam.
Ko waya.
Babu, babu.
Tilan ne ka haddace waɗannan. So sai isa mun da sha'awar haddace duk waɗannan multiplicating table ne da ƙanana ƙananan lissafe-lissafe. To gaskiya ba na mantawa da shi ƙwarai da gaske. Ya yi tasiri da primary 1 zuwa primary 7. To gabar secondary da muka gama.
A Makama aka yi firamare?
Gidan Makama ne, aji 1 zuwa 7.
Na wata shekara ke?
1961 zuwa da 67.
Masha Allah.
Don sannan ana shiga January, shekara ta ƙare Disamba. So na shiga January 1961 zuwa Disamba 1967. Kuma wani abin sha'awa, wato dan da yawa wasu sai su ga kaman a 'yan shekaru kaɗan na zo na karatu na gama na yi waye. To wani abu da ya faru a wannan lokatai, mafiya yawan rinjayen 'ya'ya ana kai su primary ne daga shekara 7, 6 ko 7 na musu kaciya. To ni sai zama na fara da shekara 5. Abin da ya faru, daga abin da su iyaye suka ba mu labari daga baya, a na gaya ma mu huɗu ne a gidan. Yayi mu mata tun ma ni kan shekara 10 an musu aure. Shi wanda nake bi ya bani shekara 3. To in ya tafi makaranta sai zama ni kaɗai ne a gida, ba abokin zance, ba abokin wasa, babu yauwa. To suka gaya min cewa sai in dinga rigima cewa ni ma sai na bi shi makaranta. To tun ana tittirjewa ba a bari na kai shekarun 6, 7 ɗin ba da aka saba kaiwa, sai ga dai abin da ya zafi musu sauƙi su tattara ni su kai ni makarantar nan. Saboda haka ina da shekara 5 aka kai ni primary school. Sanda na gama shekara 7, shekara ta 12. Wanda yanzu da aka dawo da primary din shekara 6, wasu za su fara 5, 6, sai ga sun gama ko da shekara 11, wasu ma da shekara 10. To gaskiya kusan ajinmu ba mu mu biyu ko uku ba wato wanda muke mu ne 'yan ƙanana ƙanana. Ina cikin ƙanana mafi ƙanƙanta a cikin 'yan ajinmu, both maza da mata. To da muka ƙare, na fita Disamba 1967. Mun ɗauka mai entrance, an yi jarabawa. To kan jarabawar ta fito, sai Allah ya tsara wato za mu wata hanya wanda za ta zame mana alheri. Kasan 1966, 1966, aka yi rigimar kashe su Sardauna a January. Sannan a July sojojinmu ga wanya aka kori Ironsi, suka karɓi mulki. July, June, July na 1966, sai kuma zancen a ware ta zo. Yawa, to 1966 nan ƙarshe ƙarshenta zuwa farkon 1967, an riga an fara zancen a ware, an fara rigingimu, an kashe musu Inyamurai, su an ce sun kashe mana mutanenmu, haka dai su Ojukwu sun fara warewa. To Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, sai wani tunani a January 1967, sai ya ga cewa kashi 95 na masu aikin akawuna a gwamnatin Kano ko na arewa ma, don sannan an dai sa wato gwamnonin shiya-shiya na soja, inda aka kai General Hassan shi ne mai kula da arewa, ba a yi jihohi ba. Sai su Malam Aminu suke tunanin a kanan nan idan ba mu yi wani tsari da za mu haifar da akawuna ba, wato account clerk, stenographers, typist ne, duk Inyamurai ne, gashi duk sun ɗebe. So da aka yi creating state a cikin 1967, sai suka ga cewar lalle a yi wani tsari, in ba haka ba ba za a iya tafi da aiki ba. Sai kirawo wajen mutum Bakwai da shi ya gayyaci Malam Aminu Kano, ya gayyaci Ɗan Masanin Kano, ya gayyaci Tanko Yakasai, ya gayyaci Sani Gezawa marigayi, ya gayyaci Ahmadu Trader, ya gayyaci Aminu Ɗantata, ya gayyaci wani kwara Esraka, kamfanin katakwaye, kujeru da shi. Ya ce musu, "To, ku zo mu haifar da wata makaranta ta kasuwanci da za mu haifar da yara daga commercial, masu typist, masu stenographers, office secretary, masu accounts clerk, da za su yi ayyukan nan, domin waɗannan da suka tafi ba za a kwashe lafiya da su ba." Wannan sai ta sa suka ƙirƙiro Kano Community Commercial College. Suka sa kalmar community domin Malam Aminu ce makaranta ce ta al'ummar Kano. To, tun da bayan da za su fara, ga lokaci ya ƙure, ce kuma lallai a fara. Sannan sai Ɗan Masanin Kano sai ya ba da aran garejinsa a kan kwanar Unity Road nan gefen, duk gidansa ne, yana da katon gareji da ka ba aka mai da shi korin sai da motoci ne na keya ne na mene. Sai ba da nan Esraka yayyo manyan tebura da benci aka zuba. Samin Ɗan Tata suka dan ba da gudunmuwa, aka dan fenti, aka gyaggyara. Sai suka zagaya, sai suka tsuntsunto yara, ina jin ba su fi 30 zuwa 50 ba, about 30, 67 kenan. Sai aka fara da su a nan. Shi ma yakan zo ya ta nasihohi. Aka ɗauko shi Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, aka ɗauko su Ahmed Bello Yakasai, Alhaji Bello Ahmed Yakasai. Sannan yana headmaster Gidan Makama, ya baro mu, sai aka ba shi ya riƙe a makarantar. Sabiyar makaranta. To, a Disamba 1967 mu ma da muka fito, tunda shi Malam Bello Ahmad Yakasai ya baro mu kenan a Gidan Makama, sai ya zo sai ya dan tsintsinci wasu daga cikinmu, sai aka tsuntsunto, sai aka tada next class na class 2 bayan wancan. Mun zo mu ma mun dan fara karatu a nan garejin, aka yi partition a nan garejin, aka raba yawa. Wayannan na gabanmu na 67 suna yi, mun kuma aka ɗauke mu January 68.
Kuka fara aji ɗaya.
To, a sannan magana a ware ta riga ta tabbata, an yi jihohi, Gowon ya ba wa gwamnatin jihohi duk properties na Inyamurai da suka tafi suka bari a karɓa, sun zama na gwamnati. Akwai manyan makarantu, Igbo Union Grammar Schools, makarantar ƙungiyar Inyamurai a Sabon Gari, da inda CAS take yanzu, da kuma wannan makaranta ta bayan Eldorado Cinema.
Katuwar firamare ne.
Ba ita ba ma, akwai ai inda Kano Teachers College take yanzu.
Eh, Kano Teachers College.
Exactly. To, su Malam Aminu Kano sai suka tafi Kaduna, suka ce da Hassan, "To, mu ga makaranta za mu fara, ga makarantu an ba su empty."
Ba kowa.
Ba kowa, ku ba mu aran ɗaya, yaran nan kunji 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 kunji. Turawa ne a lokacin suke tafi da al'amuran education a Kaduna. Ya tura su su je su ji ka'idoji da aka je aka yi musu turanci, sai kun samu fili da aji mai raba in kaza waye waye. Malam Aminu Kano ce, "Wannan zancen banza ne, ina za mu je yanzu muke so." Suka koma suka gaya wa Hassan. Aka sannan an tsarin jihohi, aka ba wa Audu Bako umarni, aka ba su aran wannan ta bayan Eldorado din. To, shi ne aka zo aka sa muka ɗauki wa'annan bencina a kawunanmu da kujeru tun daga Unity Road da kafa. Malam Bello Yakasai samu muka yi layi, muka dinga jida, sai da muka kai su wannan makarantar ta bayan Eldorado. To, a nan mu nan 'yan watanni kaɗan muka yi gidan Ɗan Masani, can muka koma. Nan ne ya zama Kano Community Commercial College.
Ai daga baya ne inda take yanzu akan titin Aminu Kano. Ka san wannan titin na titin Aminu Kano, abin da i yamma gaba ɗaya a tsarin Audu Bako duk filaye ne na makarantun ilimi duka.
Tun daga nan har
Eh, domin tunanin da ya shi ne, kaga dai BUK dama tana nan.
Tana nan.
College of Education, wanda da ake kiranta Advanced Teachers College, tana nan. WTC tana nan. In kai can gaba, a sannan ba WATC ba ma, da wannan da ka baya aka yi ta yi. WTC tana nan, su ne tsoffin makarantu, da GGC da in kai can gaba har ka kai kwanan nan, abin da ya ɗebo daga can GGC Dala ya taho har ya zo Ƙofar Gadon Kaya, duk filayen education duka. To shine a wannan lokacin nasu ne ya tsira saboda rigimar su Malam Aminu Kano. Aka ba su wannan filin. Duk shaura da gwamnatoci da suka zo, da na siyasa da na soja, aka yi taraba filaye ana abin da ake so a wurin. To tun a wannan lokacin Sa'adu Bako aka ba su wannan fili, suka ce to za su sai ran da Allah ya sa suka samu kuɗin ginawa. Suka protecting, suka tsare wannan filin. Duk gefen ka kula ai duk kantuna ne, gidaje ne, wane ne duk. Eh, to da duk abin da ya nan na education, ilimin makarantu za a yi da harkar ilimi da waye da sauransu, shine taswirar da aka fitar.
Wanda Audu Bako ya yi.
To shi sa ba su sami ginawa ba. Mu dai a can muka gama daga 1968 zuwa 1972. To duk nan muka kare. Na jin ba su dawo wannan sabon gurin ba sai wajen ko 70 something mun gama sannan suka zo. Kuma gaskiya a lokacin nan da yake duk kara-kara ce suke yi, kashi kusan 95 malaman namu duk irin wanda ake kira auxiliary teachers. Da yaƙi ya ɗan fara kamari a kudu, kasan 'yan minorities wanda yanzu su ne 'yan South South, Inyamurai suna son su haɗiye su. Da aka soma kwato su, sai suke tsallakowa nan.
Dawo yankinmu.
Su dawo nan. To irinsu irinsu ne su Malam Aminu Kano suka tsuntsunto, su ne suka zama malamai a wannan makaranta. Saɓanin makarantun gwamnati da muke ta gani, a ce su Rumfa College, wannan tana Government College ko Government Secondary School, da su shauran manyan makarantu. To mu gashi dai sabon tsari ne. Kuma wani abin sha'awa da ya sa muke wa iyayenmu addu'a, a sannan shauran yara suna tafiya boarding schools. Ko ni yana ya tafi Wudil Craft School. To amma sai iyayenmu, gashi ba wani dogon karatu suka yi ba, sai suka ce Allah sa albarka.
Zo a yi dai.
Kuma suka sa school fees, domin tun da private school ce, ba ta gwamnati ba, tilas ɗan sami yawa. To kullum wani lokacin muna hira da abokan karatu, mu ce wallahi muna gode wa iyayenmu, domin kusan fiye da kashi 90 a cikinmu iyayenmu duk ba su karatun ba. Kishi ne kuma jin cewa ga irin mutanen da suke ciki, sai duk suka saki 'ya'yansu su je wannan makaranta. Shi sa har gobe muke alfahari da wannan. Da Malam Aminu Kano ya rasu, gwamnatin lokacin sai ta sa sunansa Aminu Kano Commercial College. To da na zama gwamna sai na ga wannan kalmar community an cire, da na ce a mai da shi, domin muna son ta zama tarihi cewa ga wata makaranta wanda ba za ka ce ga mai ita ba, ita kadai ce gobe a yau makaranta mai zaman kanta wanda ba ta wane ba ce, ta al'umma ce. Na ce a mai da sunan cewa Aminu Kano Community Commercial College. To wannan ya yi tasiri ƙwarai. Kuma duk da wannan karakarar malaman da suka dinga yi, a ɗauko wannan, a ɗauko wani, amma suka jajirce tun a wani lokaci. Gaskiya mu ba mu siyasa da Malam Aminu Kano ba, amma har gobe a siyasance, a rayuwa, yana daga cikin wanda nake ganin kimarsu.
Kuma na dinga bibiyar tarihi da rayuwarsa da maganganunsa na siyasa da irin yadda ya tafi da al'amuransa. In ka kula, duk wanda ya sani, gashi dai fitaccen ɗan siyasa ne, ɗan tawaye, ɗan rigima, mai zaburarwa, amma wanda za ka ɗauko lakcoci Malam Aminu Kano a dandamalin siyasa, ba za ka ji kalmar batsa ba, ba za ka ji yana ashariya ba, ba za sai dai ko za a wato yawa shi sai dai ka ji yana, wato kullum maganarsa, mu koya wa mutane su ce mun ƙi, mun ƙin nan, mun ƙi da zalunci, su sami 'yancinsu. Zai iya wane mutane a ilmantar da su, su fahimci hakkinsu ba tare da tarzoma. To tunda yana zuwa da wani abu sabo, aya sannan gani ake fitina ce yake ya saba abin da ake da shi. To amma yau alhamdulillahi, so a tsarin karatu gaskiya a Gidan Makama ne na zo ne, sai secondary, sai kuma university ta Ahmadu Bello University Zaria.
Nan ka gama ɓangaren lissafi.
Da ɓangaren lissafi ne, karanta mathematics education, wanda koyar da aikin lissafi. Na bar Ahmadu Bello University 1977. Na tafi aikin bauta wa ƙasa kamar yadda na faɗa a baya, wanda har mahaifi ya sa baki, a ƙasar jihar Imo. Sannan Imo da Abia suna haɗe. Da na gama na dawo na shiga ma'aikatar ilimi.
Yawa, to dama shine na gaba.
Shine na gaba.
Sai kuma matakan aiki da ka dawo bayan ka gama NYSC 1978.
77.
77.
Eh, 70, aka zo aka shiga aiki, haka haka.
To sai kuma rayuwa aiki.
To wato wani abin sha'awa, na ta gaya wa 'ya'yana da kuma waɗanda duk musamman matasa, wani abu ne mai kama da wato miracle ko wani abu da yawa, domin na je Technical College Wudil 78. 1979, kasan a sannan an yi zaɓe, 1st October ake karɓar mulki. Aka yi zaɓen su Shagari, su Rimi, aka zaɓe su, aka rantsar da su 1 ga watan Oktoba. Oktoba watan tara kenan ko?
Watan 10, Oktoba.
Eh, watan 10. 1 ga watan 10 suka karɓi mulki. Rimi da ya zo, bayan ya naɗa kwamishinoninsu, kwamishinan ilimi Alhaji Abdulhamid Hassan, har yanzu yana raye, permanent secretary ɗinsa Alhaji Datti Ahmad Galadanci, wanda yi limamin Galadanci, ya rasu, Allah ji kansa. Sai Rimi ya ce shi sannan ana yin admission, an riga an yi admission na wannan shekara. Sai ce a tattau bai yadda ba sai an ƙara ɗaukan yara. Saboda haka sai ƙalubalanci su ma'aikatar ilimi. Sannan an canza tsarin karatu, an dawo daga January, an dawo admission September ake fara, a ƙare July. Ya zo 1st October, sai ce ai lalle sai an ƙara ɗiban yara a makarantu. Suka zo suka tattauna, tun da ba lokacin da za a yi wani ginin sababbin makarantu. Sai ce suka zauna da su kwamishina a ma'aikatar ilimi cewa duk yadda za a yi a manyan headquarter local government a sake ɗiban yara day school, lallai ko yara nawa ne su fara karatu su ma. To sai aka zo da wani tsari, sai aka ce to abin da za a yi, duk inda ake da babbar firamare ta tsakiyar garin, wanda ake kira central primary school a yawancin garuruwan, a je a tsakuri aji ɗaya ne, biyu ne, uku ne, su bayar, su tattara shauran yaran ai adjusting.
Sauran ajuzuwa.
Yawa, inda ake da watakila ABCD, a dawo da shi ABC, a samu aran aji ɗaya, biyu, uku. To a Central Primary School ta Wudil sai aka samu aji ƙwaya biyu, sai aka ɗauki yara, ina jin ko 60 ne ko 70 ne, two classes. To sai aka ba wa Shugabannin manyan makarantun garuruwan su je su kula da tsarin kafa wannan makarantu kafin ma'aikatan ilimi ta yi nazari, ta yi aiko da shugabannin makarantu Da malamai.
da malamai.
A Wudil akwai manyan makarantu guda uku: akwai Commercial Secondary School, akwai Teachers College Wudil, sai Technical College Wudil, wanda tsohuwar craft school. Ni a technical nake. To sai aka ba wa shugaban makarantar mu, Alhaji Muhammadu Abdulhamid Musa, Alhaji Abdulhamid Musa Fage, a na ji har yanzu yana nan da ransa, shi ne principal ɗinmu. Sai aka ce shi ya ɗauki gabaran kula da wannan ajujuwa biyu da za a buɗe sabuwar sakandare ta Wudil. Wani tudu wani gangare, sai ce ni ya wakilta in je in kula da a ga an tsara yaran nan, sun an karɓe su, an musu rajista. So na taho, na zo, yara suka zo, tun da dama kusan duk yara ne na gari da kamar same primary suka gama. Na karɓe su, headmaster ya min hand over wa'annan ajujuwa ƙwaya biyu. Tun da ya bani wannan aikin a sannan 1979, shekara ta 24 kacal.
Kana matashi sosai.
Yawa. So sai aka bani waɗannan ajujuwa guda biyu, na cire albashi na, na gyara glasses na ajujuwa nan biyu da suka ɗan faffashe. Na samu yara muka ɗibi kujeru da suka kakkare, yaran sababbin da aka ban, muka ɗaɗɗauka. Daman kuma tun a Technical College nake, akwai woodwork department. Na kai ne magana da malamai abokan aiki na woodwork, duk aka gyara kujerun da teburan, aka dawo da su. Na siyo fenti, na shafe cikin ajin nan guda biyu da wajensa. Na kira yaran nan suka samo mana marmara a gari, muka ɗan gaban ajin suka kawo marmara. Na ce kowa ya zo min da taki, in ma kwano ɗaya ne, in ma menene. Muka zo muka haƙa wurin da fatanya, muka sa taki, suka ɗebo ruwa suka yayyafa. Na zo Kano na sayi ɗan tushen fulawoyi, muka daddasa. Na siyo farar ƙasa, aka shafe wannan marmara. Na je woodwork department na Technical College Wudil, aka yanka mun rabin plywood sheet mai ɗan faɗi. Sai na je wajen malamin art, na ce ina son ya rangada mun sunan makarantar nan, Government Day Junior Secondary School Wudil. Yi min rubutu mai kyau da fenti mai kyau. Na samo sandunan itace, muka zo muka kafa a gaban ajujuwan nan guda biyu. Duk wanda ya shigo makarantar sai ya ga ga wasu ajujuwa guda biyu sun fita daban.
sai ta ɗauki idan,
Na zo Sabon Gari na siyo rajista, ajujuwa biyu ne. Na siyo class register guda biyu. Akwai abin da muke kira wato admission register, daban yake da class register. Shi kuma record ne da ran da aka buɗe makarantar, da ɗalibi na farko, haka za a yi ta tafiya da ita har abada, yana nan. In ta cika a siyo wani. Yanda dai littafi ne, duk wanda yi wannan makaranta sunansa admission register. Na siyo abin da muke kira logbook, wato littafin tarihi na makaranta. Ana ajiye shi kuma duk kullum in wani abu muhimmi ya faru za a sa date daga abin da ya faru. Shi ma kamar tarihi ne na makaranta. Muka ajiye. Na zo Commercial College, na samu principal, Malam Ginsau, mutumin Hadeja ne. Na ce ya bani aron malami ɗaya. Na je na sami principal na Teachers College, sannan ana kiransa Alhaji Muhammadu Fage. Shi ma ya bin malami ɗaya, shi ya rasu, Allah ji kansa. Ginsau ma ya rasu. Principal ɗina ya bi malami ɗaya, ya bani aron lebura.
Masha Allah.
So kafin ministry ta waiwaye mu, makarantar mu ta samu zama da gindinta.
Komai ya kanka.
Dama kuma a Technical College Ban shekara ba aka bani wato kula da tsarin timetable, domin gaskiya aiki ne na lissafi. Za ka zo ka fi da sunayen malamai da subject da suke koyarwa da number of periods, da kowane number of periods an baka, haka za ka yadda ka san wasan kwado.
Kowa ka saka yadda wancan
yau ba zai clash da wannan ba, ka sa shi nan can, he is free. To wannan na zuwa sai aka bani wannan aiki. So wannan dama tun da shi nake yi a can, sai zama abu mai sauƙi nan da nan sai na timetable. To a ƙarshen watan 12, Disamba 79 din, sai ma'aikatar ilimi suka ce bari su fita su zagaya kowace ƙaramar hukuma a ga yaya yanayin makarantun nan
halin da suke ciki, wannan sabbin makarantu.
Yawa da aka ce a rirriƙe kafin a dawo a yi tsari, a tura principals. Kuma akwai general organization, tsarin canje-canje da gwamnatin Rimi ta zo da shi da goyon baya su Abdulhamid Hassan. Za a yi zone zone, za a ware shiya shiya don a daɗa samun nagartar aiki. Da suka fita sun zagaya, inda na san sun zo, na karɓe su, muka zagaya, suka tambaye ni wa'ina abubuwa, tun ne bayani ni a sannan tun da ba mu san kowa ba, na sabon ma'aikaci na da ƙuruciyata da waye, just level 08. To ashe wannan aiki ya ɗaɗa su da ƙasa cewa Wannan ka cire, ya cire albashinsa duk yayi wannan.
Ƙwarai, ai dole. Kuɗin aljihunka Yayi wannan.
Ya siyo kayan aiki da kansa. Na samo chalk da duster da komai, aka fara darasi cikin wata ɗaya da rabi. To da suka koma ma'aikatar ilimi, labarin yanzu da zai biyo baya wanda zan baka, ban ji shi ba sai bayan shekara 26. Domin yawa sai na ji Na faɗi dalilin da abin da ya faru.
Da yin abin sai bayan aka faɗa ma abin da ya faru.
Wato shi Dr. Ahmad sannan yana permanent secretary, bayan ya yi ritaya ma yana limamin Galadanci. Ina gwamna shekara ta 2006, sai muka haɗu a Madina. Ya fito masallaci, an gama tarawi, ni ma na fito, sai Allah ya haɗa mu, muka gaisa. A mai girma gwamna, kaza kaza kaza. Don ce bari raka shi tunda ubanmu ne, shugabanmu ne, kuma muna ganin girmansu. Sai ce, a'a, kai ne shugabana, mu je raka ka. Na ce, a mala, ina ka sauka? Sai mu je. Sai ce, a ni inda na sauka da nisa. Sai na ce, kai ina ka sauka? Ce, ga nan Mövenpick Hotel, da ka fito Harami gashi.
Harami gashi.
Sai ce, to tun da kai ne a kusa, kai zan raka. Muka yi ta jayayya dai. Ya ce, kai ne shugaba, kai zan raka. Na rako da ɗaki, muka hau sama. Na da ɗan falo, ɗan suite na karɓa, da falo da bedroom. Muka zauna a falo. Na ce, to tun da ka rako ni har ɗaki, malam, ba za ka tafi ba sai ka sha lemo ko tea. Muka zauna, ɗauko apple yana yanyanka, na kawo masa tea. To sai hira. Sai ke ban labari, ya ce, mai girma gwamna, baka yi mamaki ba da January 1980 ta zo, sai aka yi mass changes, aka yi wani gagarumin canji a ma'aikatan ilimi. An yi shiya-shiya guda 11, an yi posting ɗin manya-manyan ma'aikata, firinsifaloli da yawa an cancanja, sannan an yi sababbi na wayannan sababbin makarantu. Da list ya fito na posting, sai ga suna na an kai ni principal Government Secondary School Hadeja. Da yawa kowa ya mamaki, wannan yaron me yake a wannan list?
Me yake sabon ma'aikaci matashi?
Ban daɗe ba wato.
A wancan wanda ake cewa Fantai.
Eh, yau ita. To yaran nan da nake da su ƙwaya ba su kai 70 ba, an kai ni wajen yara 500. Malaman da na tarar 64 ne, fiye da rabi duk sun girme ni. Wato da posting ya fito, abubuwa biyu ne kacal suka sa muka yi dani ne. Na farko, Sunana na ma'aifina ba kasafai ake jin sa.
Samun su ba. Kaɗan kaɗan ne.
Gaba ɗaya ma a ma'aikatar ilimi na jin ba wani wanda na ci karo da shi da sunan Shekarau a sunansa.
Sunansa.
So da aka sa Ibrahim Shekarau, da suna na Ibrahim Suleiman, wanda za ka iya samu ko ina.
Suna da yawa, sai a ce wannan wani ne.
Sun ce ba ni ba ne. Na biyu, da aka ce daga Government Technical College Wudil zuwa Government Secondary School Hadeja, kuma ni kadai ne Ibrahim Shekarau a Wudil. Saboda haka ce to, wasu ma na ta cewa don da ka baya shi abokan aiki ma, wasu ma da suke sama da ni. In ce to ni ba dan kowa ba, bare a ce ma watakila ma'aifina ne ya je kamun kafa.
Ya kamun kafa.
Sannan ya rasu ma.
Baya
Dan November 79 ya rasu, baya nan, bare ma a ce shi je sa baki, kuma bai yi boko ba ma, bare a ce dan boko ne fitacce, shi aka kalla aka yi.
Aka yi ma.
Na biyu, ban daɗe a aikin ba, bare ma a ce da ai na yi ficen da an san ni.
Abubuwa.
Sai sannan Dakta Ahmad ke gaya min, ice ai da muka koma ministry bayan sun zagaya a cikin Disamba 1979 nan, suka baje rahotanni, sai suka ga ba wanda ya abin da na yi. Shine suka ci to wannan yaron in dai a wannan 'yan shekarun zai wannan, to mu ba shi ƙalubale babba.
Wannan aiki.
Sai na tsinci kaina ina da shekara 24.
Ka zama principal.
Aka kai ni Babbar makaranta.
babban makaranta.
Ko aure ban yi ba a lokacin, ina gwauro na. Saboda haka da zan tafi na biyan abokai na haka, abokai na wanda muke koyarwa tare, mun kamar huɗu ne ko biyar, na tuka yar Toyota ɗina. Sannan hanyoyin ma ba kyau, in ka bi ta Gumel za ka wajen awa 5.
In ka bi
In ta Ringin, ƙura ma ta ishe ka. Daga nan Gujungu ne ko?
Gujungu kan Mararraba.
In daga Gujungu kan kai Haɗeja, ƙura.
Wanda za ka bi ta 'Yan Leman.
Yau in za mu taho sai mun sako extra dress a jaka, domin in mun zo bakin gari ko mu biya gida mu dan wanwanke ƙura.
Ku sa wannan kayan safari.
Yawa, tunda motoci a sannan babu AC. Yan motar mu da kuma yar bus ta makaranta ba AC ba ne a ciki, tila ka sauke glass ko ka sha zafi. To yar ƙurar da take shigowa haka muke ta yi, muka lallaba muka je. Wanda na karɓa har yanzu yana nan dare, sunansa Malam Yunusa Yusuf, dan mutumin nan unguwar Tudun Wada ne a nan Bini.
Nan cikin.
Ina level 08, shi sannan ina jin wajen 13 yake, shi na karɓa.
Mai mataki na takwas ya zo zai karɓi mai mataki na 13.
Na sha To a sanadin wannan sai na samu wani ci gaba mai nisa. Da farko, bugu da ƙari, shi Malam da ke ba labari, bayan an kai ni da wannan ƙalubale, ba su damu da shekaru na ba, don suna ganin in dai da wannan shekarun zan cire albashi na
kai wannan aikin.
In sacrificing. Suka ce to kuma sai aka ce a bani abin da ake kira accelerated promotion. Aka tsallake da ni mataki na tara, sai aka ce an bani mataki na 10. So daga takwas nan sai ga na zo na tafi na tafi na 10.
Mataki na Amma dogon ƙari.
An yi min dogon ƙari. To wannan alhamdulillah, duk da ina ganin kaman wato ƙalubale ne, kuma har gobe in na waiwaya baya sai in ga wato in ban da iko na Allah, in na kalli shekarun 'ya'yana na kwatanta Yanzu ɗana na shida ko na bakwai ne, shekararsa 23.
da lokacin.
In na kalle su ga to a shekarun nan nasu ga ƙalubalen da na samu, sai ga wato wace hikima ce da wani ƙwarin gwiwa ne ya taya ni riƙe wannan gayyar da yawan ɗaliban da malaman, amma sai na shekara 4 cir kuma a zamana a gurin.
Maga ta boarding school.
Boarding school, ƙalubale iri-iri.
Ga abincin yara, ga ɗan
Wato haka wasu nasarori guda huɗu, guda biyu a shekaru hudun nan, duk da ƙarancin shekarun nan da waye, Na samu wasiƙu na yabo daga ma'aikatar ilimi a kan wasu abubuwa guda biyu.
Masha Allah.
Na farko, shekara ta uku, 1983 ko 82, 83, 82, 83, sai ya zama na duk Kano ba makarantar da ta samu sakamako na WASC na jarabawa irin yadda muka sa Jarabawar gama sakandare irin ta JSS Hadejia.
Jarabawa gama sakandare. Masha Allah.
Aka aiko min da takardar yabo. Na biyu, mukan karɓi school fees na 'yan makaranta, shi ma kuma akan yi mana wato ma'auni cewa lalle lalle ka ɗau duk matakan da ya dace, ɗan school ɗin da ake biya dai ba yawa ne da shi ba. To a shekara ta 1982 ba wanda ya tara yawan school fees ɗin da na tara.
Masha Allah.
Shi ma da ma'aikatar ilimi aka aiko min da takardar yabo. Wato na sami wasu ƙalubale a bin sha'awa guda biyu ko uku a JSS Hadejia. To wannan labari da Malam Datti ke biya, sai bayan wannan shekaru daga na 79 sai 2006 sannan ne na san ashe ga abin da ya faru.
Ka san menene dalili? Aka yi ma wani.
Har na fahimci cewa ni dai kawai na kaddara kawai harka ce ta rayuwa, sannan ba abin da ke gabanmu illa ka je ka hidimta. Tunda ba tsaya zan tambaya ce, "Ah, ya aka yi aka kawo ni?"
Me yasa aka mun haka?
Ba ni da ma ban san ma shugabannin ba, bare in je in tambaya. Tunda dai an ce ni din ne kuma na yarda ni ne, kawai na karɓa.
Masha Allah.
Sai sannan yake ban labari
Ga dalilin da ya sa.
Duk haɗuwar da muka yi, akwai wani zuwa da suka yi inspection ina Hadejia. Ina alfahari da wannan lokaci domin muna alfahari da su.
Je duba ma'aikata da sauransu.
Shi Datti Ahmad, Allah ji kansa, da su Malam Lawan na Allah, Allah ji kansu, daraktoci ne tsayayyu. Wani abu da har 'ya'yansa na gayawa da duk wanda muke tare da su, na sha faɗa in public yadda suka samu a gaba na mu koyi aiki. Sun zo wata ran inspection, muna zagayawa da su Malam Guda Abdullahi marigayi, shi ma yana darakta lokacin a ministry. Mu je nan a yi tambaya, ba da amsa, mu zagaya nan. Sai Malam Guda ya min wata tambaya. Muna cikin tafiya muna zagaya makaranta, sai na ce yes. Malam Datti sai ya kalle na haka, sai ce, "Malam Guda, ka sake tambayarsa." Ya sake tambaya ta, ni na ganin na bashi amsa, na ce yes. Sai ya tsaya ya ce, "Principal, haka aka koya maka? Haka aka koya maka?"
Amsa tambaya.
Ni ko na kasa, na ci to ai ban ga laifin da ne ba. Sai ce, "Ai ca za ka yi yes sir."
Yes sir. Sai ka ƙara
Sai ka sa wannan girmamawar. To ta kai fa ga irin a filin aiki ma ana koya maka irin wannan tarbiyya, cewa amsa ma da za ka gaya wa manya ga irin yadda za ka dinga magana da shugabanni.
Principal.
Mun samu wannan gatan. Shi Malam Lawan na Allah yana darakta a Kano Educational Resource Department. Sun zo inspection. Kasan sakandare ta Hadeja ta Fante, kamar yadda ka faɗa, a jikin gidaje take.
Cikin gidaje daga can.
To bayan gefe haka daga arewa duk gidaje ne, awaki na ɗan shigowa. To yan ajujuwan da suke gindin wannan guri sai su shigo yan fulawar mu su cinye, sai ba mai fulawa a nan ba. Malam Lawal Allah muna zagaya su ce, "Principal, ya nan ba a yi fulawa ba?"
Fulawa ba.
Sun ce wallahi dabbobi ne suke shigowa suna cinyewa. Sai ce, "Zancen banza, wannan ba excuse ba ne. Zan dawo nan da sati in ga fulawa ta a nan. Kai ka san yadda za ka hana dabbobi shigowa.
Shigowa.
Mu za mu zo da Kano mu koya maka yadda za ka hana dabbobi shigowa makarantarka?" Ya tafi, da yake mun san irin zafin da suke da shi, yana tafiya. Haka na samo yara, muka samo kara ne menene, muka kare inda dabbobi Muka kangange, muka yi waye, na kawo mai gadi na sa a wurin, muka sa fulawoyi.
Aka yi darni.
Sati wallahi na cika, shi kadai ya bugo mota daga Kano ya tafi Hadeja.
Ganin fulawa.
Kafin ƙarfe 9 na safe ya zo, da sassafe ya zo, ya ce, "Na zo in ga fulawa ta."
Masha Allah.
Inspection kenan.
Wallahi. Duba da gaske.
Da gaske. To kuma yana da official car, amma yanzu darakta da man da zai zuba a motarsa ma ya fita inspection din baya da shi.
Baya da shi, baya da shi.
Ya za ka samu nagarta?
Wallahi bai da shi.
Haka suka tafi da mu. Duk hutu sai an tara mu a mana bitar da za mu tafi da aiki. To alhamdulillah, na cika shekara 4 Disamba 83.
Kuma gashi lokaci yana harara.
Na cika shekara 4 a 4 a GSS Hadeja.
Cika shekara za ka tashi daga Fantai.
Zan tashi daga Hadeja.
Ka zo sati mai zuwa sai Sannan kuma a Hadeja ma akwai tambayoyi.
Sai mu dora daga nan. a dora. Eh, ƙwarai da gaske.
Dan mu kanmu da muka zo ATC Hadeja na je na.
Na'am na'am
Kaga sai 86 na je. Amma muna shiga Fantai mun ji labarin ka. To wannan labarin da muka ji a Fantai shi zan ɗora tambayoyi a zango na gaba.
To, masha Allah. Masha Allah.
Jama'a, ko shakka babu wannan hira ba dan lokaci ba mun so mu ɗora, amma lokaci ya yi halinsa tun da awa 1 aka bamu a wannan lokaci.
Masha Allah.
Amma insha Allah muna yi muku alkawari za mu ɗora daga inda aka tsaya a cike da fa'idantu. Ko anan muka tsaya mun gane ya aikin gwamnati yake kuma yaya jajirtattu suke, wanda su muke fata Allah ya maimaita mana a yanzu. Kuma Allah ba zai maimaita ba fa sai mun tashi mun yi aiki kamar yadda malam da shugabanninsa suka yi aiki. Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimake mu, Allah ya dawo mana da irin wannan gaskiya da amana da jajircewa irin ta da domin mu samu ci gaba. Kullum abin da ake fata da mumini ya yi aiki. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ƙoƙarin da malam yayi a wani waje bai san ma yayi, Allah ya bashi natija mai kyau. Kuma wannan ita ce sirrin rayuwa. Baka san abin da Allah zai saka maka ba da shi, kai dai kayi da gaske, kayi dan Allah. Natija da sakamako tana wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah ya mana natija mai kyau. Duka duka a nan za mu tsaya, masu sauraron mu, sai karo na gaba domin mu ɗora akan hiranmu da Sardaunan Kano kuma sanata na Kano ta Tsakiya. Malam, ayiwa al'umma sallama.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na gode.